Ubangiji Allah ya yi mishi sakayya da aljanna, aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya ji kan iyayen shi, ya ji kan bayan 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 shi. Ubangiji Allah ya tsare mana shi.
Kyakkyawan shugabanci ko wakilci shine a sami wanda Allah ya bashi zuciya na ganin ya kawo ci gaba ga al'ummarsa don kyauta rayuwarsu, musamman idan muka dubi halin da ake ciki a yanzu, wanda ana buƙatar taimako kuma akwai buƙatar shugabanni su sauke nauyinsu. Mai girma shugaban majalisar wakilai ta Najeriya karo na 10 kuma da majalisar tarayya wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Zaria, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Irin ci gaban da ya kawo ya sa al'umma ke ta yabawa ta kowane ɓangare, maza da mata, kama ga ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, abubuwan more rayuwa da ya shafi hanyoyi, da kuma tallafawa al'umma ga rayuwarsu da abinci, abubuwan magani da dai sauransu.
An min kyautan keke NAPEP, wato mashin mai kafa uku. Amma sha Allah, alhamdulillah, ai ban taba tsammanin haka zai zo min a wannan lokacin ba, kuma ina matukar farin ciki da abin da Speaker ya mana.
Sunana Aisha Abubakar, hukumar lidan gunduman Wuciciri. Mai girma Speaker ya bani mashin, kuma ina godiya, Allah ya saka da alheri. Bayan haka mun samu abubuwa da dama, musamman gunduman Wuciciri. Ba abin da zamu ce ma Speaker sai godiyan Allah.
Wannan kyauta, wallahi ba abin da zan iya cewa sai dai kawai Allah saka mai da alheri, saboda kyauta ne da take faranta min rai, wanda idan na ci gaba da gaya to ma zan iya fita cikin hayyacina, sai dai in kuka na murna da farin ciki.
An ba mu tarata ne local government. I was highly impressed. Na ji daɗin wannan abu, kuma ba ne kaɗai ba. Shi yasa nake godiya on behalf of Zaria local government, ita kanta ita jam'iyya muke godiya ga speaker.
Masu ba shawara na musamman ƙarshen jagorancin mataimaki na musamman a ofishinsa da ke Zaria, Honorable Ismail Muhammad Yasko, ya sa abubuwa ke ta ci gaba da kuma san barka, inda Honorable Ismail Yaskon ya yi mana ƙarin haske bisa ayyukan ci gaba da al'umma suka amfana.
Munan ofis ɗin shaki da ke Zaria na shiya ko constituency office, duk wani aiki da mai girma speaker yake yi a Zaria ko a Zone 1 ko a jihar Kaduna ko a Northwest, muna da kundin tsare-tsaren aikin, muna ajiye da shi, muna jadawalin wannan ayyukan da ake yi. Alhamdulillahi, bayan ya zama speaker, ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa akan yanayi na yanda ake samun matsaloli akan harkar tsaro. Mai girma Iyan Zazzau speaker bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya gaggauta domin zama da shi IG, wato shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa, sannan ya ƙara zama da shugabannin masu duk wani mai ruwa da tsaki da yake da alhakin security.